Wannan wasu gungun matasa kenan a yayin da suke gudanar da haƙar Pi Network wadda suke yin ta da wayar salular su. Pi Network, kamar yadda suke ce masa, kasuwanci ne, wato haƙa ne da suke yi ta hanyar tara riba da suke ciwa Pi, kuma kowane Pi ɗaya yana kwatankwacin naira miliyan 18 a cewar su. Ko da yake waɗannan matasa bayan Pi Network suna wasu sana'o'in kafin lokacin da suke tsammanin za a fara cin moriyar Pi a zahirance. Umar Kore shine shugaban masu haƙar na unguwar Kankarofi, ya bayyana lokacin da suke tsammanin za ta fashe a ta bakin su.
To amma mu muna da belief, kuma mun ɗora future mu akan wannan al'amari, kuma muna da yaƙini akan cewar tabbas wannan abu gaskiya ne kuma za ta fashe sooner or later.
Wannan fashewan da ake ta cewa ta fashe, yaya fashewan zai kasance?
Eh, idan aka ce abu zai fashe, ai magana ce ta yaren Hausa. Ita kalmar fashewa ba wai abu ya blasting ba ne ba, amma shi ma ya yi kama da abu ya fashe. Idan aka ce abu ya fashe, ma'ana an samu ana ta warkajami, abu ya zaga ko ina. Bos da masu jin zai yiwu da masu jin ba zai yiwu ba. To idan ta fashe kowa ya ji wannan ya samu, wannan ya samu, wancan ya samu, to wannan shine ta fashe kenan. Kowa ya samu labarin wannan abu gaskiya ne kuma ana amfana.
To wannan Pi ɗin yaushe ne zai zama kuɗi har ku ɗauka? Kuma kowane Pi yana kwatankwacin kamar naira nawa?
To a yadda muke tunani, lokacin da zai zama kuɗi gaskiya ba lokaci ne ƙayyadajje ba. Amma dai abin da muke da yaƙini an kusa. Ma'ana Pi zai iya kaiwa matakin da gold na gida da ake ɓoyewa muke ganin sa da most valuable abu, Pi ya fi shi daraja. Shine abin da muke
To a yanzu haka kenan kana nufin wannan kamar kadara ne ku maimakon ku sayi fili ko wani abin nan, idan ta fashin Pi za a dinga saya?
Ai hajiya, da sama da kadara ma wannan Pi Network ɗin, to za mu iya kiransa da wannan. Amma tun da dai ƙarshen kalmar da muka fi sani ita ce kadara, wannan ita ce kadara da muke ajiyewa a cikin nan.
Wasu 'yan unguwar da suke yi a ƙarƙashin Umar sun magantu.
Wasu suna ganin abin nan ba daidai ba ne, wasu kuma suna ganin sa abu ne mai kyau. To amma mu a yanda muka ɗauka, kamar yadda aka yi mana bayanai kuma da masana suka fahimtar da mu, Pi Network abu ne mai mahimmanci kuma abu ne wanda ya kamata jama'a su karɓe shi, saboda nan gaba ma gaba ɗaya duniya za ta koma amfani da currency ne, ba ta daina amfani da currency, a koma harkar coins. Shi yasa muka karɓi wannan abu kuma muke yin sa.
Ji hankali na na fara wannan Pi ɗin, so abokina shine wanda ya kwaɗaita min abin. Sannan kuma duniya ma gaba ɗaya dai yanzu za a iya cewa duk ta ji labari wannan Pi ɗin. Sannan kuma abu ne da ake sa ran cewar in har ta fashe ɗin za a samu alheri da shi sosai.
Wani masani a harkar networking na intanet, Bello Sani, ya yi mana bayani kan Pi Network.
Dai gaskiya ne, kamar yadda Bitcoin yake shi ma haka yake. Suna ɗaya daga cikin kamar kuɗaɗen da muke sa rai gaba kaɗan za su maye gurbin kuɗi na takarda da muka saba da su. Farashi ko darajar Pi yana danganta ne ga yawan mutanen da suka bashi daraja, kamar yadda Bitcoin shi ma haka ya zama. Fashewar Pi da ake faɗa shi ne lokacin da aka samu mutane da yawan gaske suka shigo ciki suka mai da shi kamar kuɗi, to wannan shine fashewar da ake nufi.
Mun kuma tambaye shi ko Pi Network ba yaudara a cikinsa, sai ya ce.
Akwai mutane da yawa da suke irin kamar damfara da shi. Mutum ya ƙirƙiro nashi cryptocurrency ɗin wanda zai bashi wani suna watakil ba Pi ba, sannan a shigo da yanda za a yi a ba mutane su tunanin cewa wannan ana ta cinikayya a kai, kuma daga ƙarshe a zo a gane cewa ba haka ba ne, shi wanda ya yi kuma ya zare kuɗinsa. So ƙarshe dai kawai gaskiya Pi dai yana nan kamar sauran crypto ɗin nan. Wanda ya ga dama zai iya sa kuɗinsa a ciki, amma kuma fashewanta magana ta gaskiya ba wai lalle ba.
Kamar yadda suke cewa sai ta fashe, fashewar dai na nufin ƙarfin karbuwar Pi shi zai ba shi damar zama kuɗi. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.